Iran ta yi baje kolin makamanta masu linzami da masu cin dogon zango da duk wani shahararren makami da Iran ɗin ta tanada. Wato ƙasar Iran ta yi wannan baje koli ne a wani biki da ta yi a wani babban ɗakin taro a babban birnin Iran da ake ce ma Tehran. Ta yi wannan baje koli ne ƙarƙashin jagorancin babban hafsan hafsoshi na ƙasar Iran, wato General Abdurrahim Musavi, da shi babban jagora a majalisar koli ta tsaro na ƙasar Iran, wato Ali Larijani, da sauran jami'an gwamnati da jami'an soji da sauran jami'an tsaro na sirri na ƙasar Iran. Wato ta yi wannan baje koli ne don nuna ma al'umman ƙasar Iran irin ƙwarin gwiwan da take da shi da ƙarfin makamai da shirin da take da shi a duk wani irin ƙalubale wanda ya tunkaro ta a kuma kowane irin lokaci, ba tare da ta samu ɗarɗar ko tsoro ko fargaba ba. Wannan baje kolin an yi maganan cewa an yi shi ta ɓangaren kimiyya da fasaha ne, amma kuma a masana harkokin yaƙi da makamai na duniya sun ce an yi shi ne don nuna ma Isra'ila da ƙasar Amurka da duk wasu ƙasashe na duniya irin gagarumin ƙarfi na makaman masu linzami da makaman drones da ƙasar Iran ta mallaka. Wallahi abin ya burge ni sosai sosai. Daga cikin makaman da ƙasar Iran ta baje kolin su akwai Imad, akwai Fatah 313 ko kuma Fatah 313, akwai Khaibar Shekan, akwai Shahab 3, Shahab na uku kenan, akwai Fatah na 110 ko Fatah 110, akwai Fatah 1, akwai Gadir, akwai Sijil, akwai Shahab 1, akwai Shahab 2, akwai Fatah Mubin, sannan kuma akwai Rad 500 ko Rad na 500, sannan akwai Zulfiqar, sannan akwai Nasr 1, akwai Meshkat, sannan akwai Sumar. A tsarin da ƙasar Iran ta yi na wannan gagarumin shiri da ta yi, ta ƙara ma 'yan ƙasar Iran wani ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske. Kuma ni kaina na ƙara samun ƙwarin gwiwa, na ji daɗin ganin wannan al'amarin. Wallahi gurin sai wanda ya gani. Na so in sa muku bidiyo ne, amma dai na sa muku pictures ɗin ku gani. Abin sai wanda ya gani, ina gaya muku sosai sosai. Kuma a daidai lokacin da ake ƙara tunanin barazanan yaƙi tsakanin ƙasar Isra'ilan da ƙasar Iran, kuma a daidai lokacin da ƙasar Iran ɗin ta ƙwace wani jirgin dakon mai da ake tunanin mallakin ƙasar Ingila ne, ta ce ta ƙwace shi saboda an mata leƙen asiri, ana mata kutse. Sai kun ga wannan al'amarin. Iran ta wuce wasa, gaskiyan magana. Iran ta kafu, Iran ta ginu a ɓangaren ƙere-ƙeren makamai da kimiyya da fasaha. Ina ma a ce ƙasarmu Najeriya ne. Allahu Akbar. Ku yi following, ku yi liking.
To fa magana ta ƙare, kifi na ganin ka mai jar koma. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta tabbatar da cewa kar take kallon ƙasar Amerika da kuma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Sannan ga saƙon da suka bamu mu basu. Ministan harkokin wajen ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Abbas Araghchi, ya tabbatar da ƙasar Amerika haɗin gwiwa da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila cewa kar suke kallon su. Kuma ya ce mu gaya mu ƙasar Amerika da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila cewa yanda dai ba su yi nasara ba lokacin da ana yaƙi tattare da Jamhuriyar Musulunci ta Iran na su cimma abin da suke so su cimmawa, to haka yanzu tattaunawar da ake yi tsakanin ƙasashen ba abin da zai cimmawa sai asara da wahala, sannan da ɓata lokaci da zai ja mu ƙasar Yahudawa da kuma ƙasar Amerika a halin yanzu. Wato abin da yake cewa shine, kun san bayan an tsakaita yaƙi, ƙasashen duniya sun kasa sun tsare wurin ganin cewa wai dole sai an sasanta rikicin da ke tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Wai ana so da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amerika wai su zama ƙawaye, su cure, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Shine sai ya ce mu gaya mu ƙasar Yahudawa da kuma ƙasar Amerika a halin yanzu sun riga sun makara. Duk wata tattaunawar da za a shiga da Jamhuriyar Musulunci, su sani ba za ta canza komi ba. Sannan har abada Jamhuriyar Musulunci ba za ta kulla wani ƙawance da ƙasar Yahudawa ba ko kuma ƙasar Amerika.
Su ji da kyau. Ya ce bai hana duk wata tattaunawa da za a yi ba, za su zo a zauna a sha shayi, a yi maganganu, kai har da yarjejeniyar mallakar makamin ƙare dangi na duniya, wato IAEA, International Atomic Energy Agency. Duka surutun da za su je su yi, za su je ne su yi surutu domin su ɓata mu wa'ancan ƙasashen lokaci, amma babu wata yarjejeniya da suke shirin shiga. Sannan babu wata diplomasiya da za ta yi amfani tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Yahudawa da ƙasar Amerika. A'a, sun ce za su ci gaba da zama makiya na dindindin kuma har abada. Sannan kuma ba zai hana su zauna su sha shayi ba. Daga ƙarshe kuma ya ce ƙasashe su kwantar da hankalinsu da al'ummar musulmi, duk wani abin da za su ga yana faruwa tsakanin ƙasar Yahudawa da ƙasar Amerika da kuma Jamhuriyar Musulunci din, to tabbas siyasa ce, bata lokaci ne, amma babu wata amintaka tsakaninsu. Sannan ba za su taɓa yadda da su su ba su amana ba. Abinda Abbas Araghchi kenan ya faɗa yau yau ɗin nan. To jama'a, yanzu kan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwar wannan matashin sojan, wato Laftanar AM Yarima, tana cikin hatsari a halin yanzu. Kamar yadda wata majiya ta ruwaito cewa an farmaki wannan sojan ne a cikin birnin Abuja yayin da yake fitowa daga cikin wani gidan mai na Nefcon, inda ya nufaci titin Garnasko, duk dai a cikin babban birnin tarayya Abuja ɗin, inda ya lura wasu motoci manya na Hilux suna bin shi guda biyu, sannan da wasu mutane a ciki sanye da baƙaƙen kaya waɗanda ba zai iya sanin ko su wane ne ba. Sannan motocin Hilux ɗin ba number da za ta iya nuna cewa na wata ma'aikata ne ko kuma na wani mutumi ne. Haka dai suka ci gaba da bibiyar shi. Da ya gano, ya lura ana bin shi, sai ya amfani da wata dubara ya kuɓutar da kanshi a cikin wannan hari da ake ƙoƙarin hallaka shi a ciki, wanda dai da a taƙaice ana neman rayuwar shi ne a halin yanzu. Dama mun gaya muku cewa bayan wannan ƙoƙarin da ya yi, dole ne akwai kalubalen da zai fuskanta wanda zai biya bashin abin da ya yi. Shi yasa muka yi kira tun ranar da a taya wannan matashin sojan addu'a, kuma a ci gaba da bibiyar halin da yake ciki, domin tabbas na tabbatar da cewa ba za a ƙyale shi ba. To a halin yanzu dai ba a san ko su wane ne suka farmake shi ba, kuma ba a san dalili ba. A bincike kenan, ana nan ana iya bakin bincike domin a gano me makasudin bibiyar shi, sannan kuma su wane ne suka farmake shi. Abinda kawai zamu ce shine rayuwar wannan sojan tana da muhimmanci a wurin mu. Saboda haka muna kira ga hukumomin Najeriya da wa'inda abin ya shafa su yi iya bakin ƙoƙarin su wurin ganin cewa sun tsara rayuwa da mutuncin wannan matashin sojan zakakuri, saboda yana da kishin Najeriya, kuma Najeriya tana buƙatar shi a halin da ake ciki yanzu. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da gabas tsakiyar duniya gabaki ɗaya. Me ra'ayinku tattare da wannan rahoto da muka kawo muku? Sannan a ganin ku, waye zai farmaki Yarima, wannan zakakurin sojan, duk da farin jinin shi a halin yanzu a cikin Najeriya kuma a cikin babban birnin tarayya Abuja? Ku sa mu ra'ayi a comment section. Nagode. Amma fa kar a shiga gaban. To jama'a, shugaban ƙasar China ya ce ina yanzu kan haƙurin shi ya ƙare akan ƙasar America, sannan a shirye yake da su yi duk mai yiwuwa da shi da ƙasar America, ko da ko zai haifar da yaƙi tsakanin su. Shugaban ƙasar China dai ya fusata, ya cika, ya ɓace, ya kuma tumbatsa, inda ya ce fa ba za su taɓa yiwuwa su zura ido ƙasar America tana sayan ma ƙasar Taiwan da jiragen yaƙi ba. Wato ƙasar America tana nan tana so ta sayan ma ƙasar Taiwan da jiragen yaƙi domin ta yaƙi ƙasar China da su, wanda da ƙarshe ƙasar China ta ce ba za ta saɓu ba. Wannan jan layi ne kuma ba za ta yadda ba. Muddin har ƙasar America ta ce dole sai ta sayan ma ƙasar Taiwan da makamai, to tabbas za su saka wando guda da ita. Wannan labarin na sadaukar da shi ne ga duka masoyana waɗanda suke bibiya ta, suke following, suke sharing, sannan kuma suke liking bidiyo yana. Sannan yanzu ku kakaɓe kunnuwan ku da wannan labarin ya kaya tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar America da kuma ƙasar Taiwan a ɓangare guda. Wato ɗazu ɗazu muka ji shugaban ƙasar China yana bayani, idan shi ya jajawur, ya ce wannan cin amana ce, sannan cin zarafi ne, wai ƙasar China tana ji tana gani ƙasar America za ta sayan ma da ƙasar Taiwan da makamai da kuma jiragen yaƙi domin kawai a yaƙi China. Sannan ya ƙara da cewa muddin ƙasar America ta ce dole fa sai ta sayar da waɗannan makaman ma ƙasar Taiwan, to tabbas ta kira rikicin da ba za ta iya ƙarewa ba, sannan kuma zai kai su ga matakin fafatawa ko da a filin daga ne tsakanin ita ƙasar ta America da kuma babban birnin Sin, wato Beijing. Sannan da ƙarshe ya ƙara ma da duniya cewa fa a shirye yake da zai sayan ma ƙasar Venezuela da Jamhuriyar Musulunci da kayan yaƙi idan dai har ƙasar America ta ce sai ta sayan ma da wato Taiwan makamai, saboda idan har ya sayan ma Venezuela da jiragen yaƙi, kai kyauta ma zai iya bata, za ta yaƙi ƙasar America da su. Sannan idan ya sayan ma Jamhuriyar Musulunci da kayan yaƙi ko ya ba su kyauta, to za su yaƙi ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Wato abin da ƙasar America ita kuma ta tsana shine a taimaka ma ƙasar Venezuela ko a taimaka ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ko kuma a taimaka ma ƙasar Rasha ko kuma wata ƙasa da take a takun saƙa da ita a halin yanzu. To amma ita kuma tana so ta sayan ma wasu ƙasashe kayan yaƙi domin su yaƙi ƙasar Rasha ko kuma su yaƙi ƙasar China da su. A halin yanzu dai wannan rikici ya ƙi ci ya ƙi canyewa, sannan ba mu san wace irin ruwa ne za su kashe wannan rikici ba da gobarar ta taso a Gabas ta Tsakiya da kuma yammacin Asiya tsakanin ƙasar America da ƙasar China a ɓangare guda, kuma ƙasar Japan da kuma ƙasar Taiwan, duk dai akan batun mamaye birnin Taiwan din da ƙasar China take nufin yi a halin yanzu.
Kuma ta lashe takobin cewa dole ne komin daren daɗewa sai Taiwan fa ta dawo ƙasar China, kuma sai ta mamaye ta. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da gabas tsakiyar sassan duniya gabaki ɗaya. Me ra'ayinku tattare da wannan rahoto da na kawo muku na cewa yanzu ƙasar China ta ce ƙasar America bata isa ta sayan ma da Taiwan makamai ba ko kuma jirgin yaƙi, domin idan har ta sayan masa da su, to su za ta farmaka? Sannan ta sani ko ta sayan mata ba za ta yi nasara ba akan China. To kuna ganin America za ta dakata da yunkurin sayan ma da Taiwan makaman nan, ko dole ne wato mahaukacin kare sai ya ba ƙasar Taiwan makaman nan a halin yanzu? Ku sa mana akwai.